'Yan mata suke yaba ni suna cewa kin zo in zo, nace ba zan zo ba. Haba da Allah. Kuma yake dinga wani wulaƙanta ni. Kina gani na wani bugun Misira. Hatta Allah ki saurare ni, ki ji me zan gaya miki. Nace ki taimaka mu saboda Annabi Muhammadu, ba Alhaji Muhammadu ba, ki so ni ki karɓi uzurina. Haba da Allah.
Ni na ce ba na son ka, ana soyayya dole ne? A'a.
Nace ki taimaka min ki so ni, wannan wankan da ni dan ke na yi shi fa. Dan fa ke na yau Juma'a kuma amma na sa wannan shigar. Haba da Allah.
Me abin burgewa a nan? Kai ka kalli kanka.
To ko shugaba dai babban burin sai sa kwat. Ni ma gashi na sa kwat.
Me abin yabawa a nan? Kai ka kalli kanka mana. Ko baka kallon kanka ne?
Ba kya suna?
Ni ba abin da ya burge ni a jikinka.
Ki taimaka min dan girman Allah ki so ni.
Ni ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma ba na son mai son ka.
Na gode. Kin tsane ni, amma ba za ki iya kashe ni ba. Kai, na lillahi na lillahi. Bari da mabuwar kuma ka yanzu nan. Yanzu nan Hadija za ta iya ban jini kyau. Wallahi matsalar kwaila, matsalar kwaila kenan wallahi tallahi. In kada ka ta kwaila wallahi kai mutuwa Android, kai kadai ka ji kawai kai shut down ɗi ɗi kawai ka wani. Kuma ka je ka aure kwaila ma wallahi ka shiga uku, ka haɗu da masifar duniya alƙur'an. Ko ka aure ta ba ta son ka, sai ƙarfe 2 dare ta yi ta duddube ka kawai ta da banati kawai ta baka buf ta burma mauka ta cika alƙur'an sai dai ka cire da kanka ko mala'iku su cire ma. Allah wallahi kawai na san me zan wayar yana alƙur'an, ko in koma ɓarawo a garin nan ko in duddubi tsohonta da katon itace in bai kut alƙur'an ba dai kuma haka maza yi kuma Allah da yake yi kamar da ayatul lahi. Allah wallahi na wannan ganin kafafuwanta alƙur'an duk kafafuwanta ba kwari, ina jin da tana yarinya ba a yi mata polio ba, amma ba kuma bari ni.
Shikenan, duk da yanda ake ciki zan kira ki. Kai, lafiya? Ban wuni ba da Allah. Lafiya? Ka shigo min gida haka kai tsaye?
Bilal nake.
To kuma nan kana neman Bilal shine zaka wani shigo min gida kai tsaye? Menene? Ni zaka tambaya Bilal yana can inda ku saba yawon shashancin ku da yawa yawon banza, iskancin banza kawai.
Kaga yanzu wayan nan da ɗaga wallahi kai zan kira.
Allah, me faru kenan?
Wallahi na shiga gidan ku umma ku gaba ɗaya sai a hankali. Wai dama haka ke rayuwa a gidan nan ne?
Sai dai ka bari kawai. Ba a magana.
Kai Abokina, kana haƙuri wallahi.
Ai ba ma kaɗan ba.
Duk sadda na zo gidan nan sai na iske umma ku tana ta cin magani, sai ka ce an mata laifi. Wai me ke faruwa ne?
Haka take wallahi.
Gaskiya ya kamata.
Ma na shiga abin da take ba ta kyauta wallahi.
Gaskiya ya kamata a ce idan daga ita ne ko mahaifinka, ya kamata ka same su a zauna a gano meye matsalar nan.
Ba damuwa, zan duba ganin Allah ya yarda nan da za a yi kenan.
Shikenan, mu je karaka.
To ba damuwa, mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Matsalan masu kuɗin ne kenan riƙe mutunci.
Mallam, lafiya ka zo kake wani buga mana gida haka?
Lafiya kalau. Na zo wajen mai gidan ne saboda mun yi magana da shi cewa zai babu.
Kai da Allah da To dan ka zo kuma gurin mai gidan sai ka zo kana dukan mun ƙofa haka?
Saboda Allah ya muku arziki zaki mun walakanci.
Kuma ya muku.
To shikenan, ba wani abu. Ku je ku riƙe arzikin naku, ni ma zan je in nema. Kuma shi ya mun alƙawari ba wai da Allah idan yana nan sai in shiga ni.
Kai, wallahi sai in tsinka maka mari. Akwai da dan iskanci ma maula ka zo kake dukan mun ƙofa haka? A jiya ka bashi, da Allah tafi ka ba mutane.
Wannan yana jin yar aiki ce.
Yar aiki.
Amma ba matsala, ki je ki je.
Ni kake cewa yar aiki?
Na gaya miki.
Lalle zaka ga iskanci, wuce ka tafi ka ba mu ka bar mutane gida banza shasha. Wai maula yazo ka ji iskanci.
Min ita.
Kin yi abinci? Ba? Wato dina yake duniya a hankali. Kin dai fi son kullum in na fita tun da uwarki tana asibiti tana kwance kawai in ci abinci a waje kafin in zo ko? Amma ran nan saurayin ki da ya zo har doya kika masa da kwai. Ko kin ɗauka ban sani ba ne?
Shi fa ya kawo kuɗin shi ne.
Eh, shi ya siyo min doyar? Yanzu kin je wajen mai take asibiti ko wajen kiro da gaba ɗaya. Saboda kina son za ki soya min doya da kwai, amma ni kawai in ci abinci a waje. Kuma ni ya maganan yaron nan da muka yi da ke, dan ya kamata gaskiya in auren da ke, ni ma na gaji da ganin ki haka.
Baba, gaba ɗaya 'yan makaranta.
Ina ruwa da 'yan makarantar ku? Ina ruwa na da 'yan makarantar ku? 'Yan makarantar ku na haifa ko ke? Ki gaya masa gobe ina son ganin sa. Inda gaske yake kawai ya turo. In ba da gaske yake ba kan ƙara ganin sa ko barke kan ƙara ganin ki da kowa. Kin ji na gaya miki?
Ya kike, a kwana biyu?
Ya aiki?
Ko kuma mun yi wannan magana ma kwana.
Baba kullum yana zancen yaushe za ka zo, yaushe za ka zo, ka faɗa min ran da za ka zo in faɗa ma.
To ranki ya daɗe, ba komai, yanzu nan da kwana 2 zan zo.
To baby, in ka zo me kake so?
Duk abin ma da kika yi min da normal ne saboda abin da yake so ina so.
To shi kenan, zan dafa abinci da na san in ka zo za ka yi farin ciki a kai.
Lahira ne kadai idan an je ba a dawowa, amma duk nisan gari da inda ka zurma kafarka sai ka dawo. Tantabara da 'ya'yanta biyayya sai dai a bar mata kurum. Gidan surukina, gidan surukina. Zaƙin miya da magi ya hana shi jin maganar kowa. Labarin ƙanzon kuregi haka yake jin kowa yana faɗa masa, amma shi a wajensa cewa yake gidan surukina gidan zamana, babu gudu babu ja da baya. Ta yaya za a shawo kansa domin da shi hayyacinsa?
Kai, yara zamani kaga abu.
Wani ina ga abin da za yi.
Haka za ka yi fa, haka.
Oh, na fahimta haka. Kai, yarinyar nan Allah ya ba ku zama lafiya da.
Wato.
Shin inda ya ziyarta gurin zama ne ko kuma gurin gudu ne? Gidan surukina, gidan surukina. Masu iya magana na cewa idan ka shigo gari to ka saurari duka kawai, in ku ga kowa da jela to samu tsimma kai ma ka ɗaura. Gidan surukina.
Sai na dawo baba.
Yaro kuna ɓannan kuɗi. Ah, wa'annan kuma fa. Ina kwanan ku?
Ai Abba, TV ce wannan. Abba, gidansu wannan lahira. Nan gidansu ne kullum ba sa rabo da sai da dambu da rama. Ba dangwalawa.
Honey.
Wallahi ta ce, wallahi kankana ce.
Ji fa abubuwan da ka ci jiya, kuma yanzu tun da safe da farar safiya ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka sa a gaba sai ci kake. Haba Abba.
Ke, bari ki ji in gaya miki, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suna na asibiti. So ake a ga mutum ya ci ƴan wannan, ƴan wannan a ga ya sa a baki ana alhamdulillah.
Nai baƙi suka tarar da mahaifina yana irin wannan cin abincin, baka kunyatar da ni ba.
To kan da ci so yunwa ta kashe ni shikenan sai a zo a binne ni.
Ba ina nufin yunwa ta kashe ka ba, Abba, ka ci a hankali yanda zai ƙosar da kai. In ma baka ƙoshi ba za a ƙaro maka, amma irin wannan haɗama haka, Abba.
To, kin fi so idan ka haka?
Yawwa Abba.
Kamar mara lafiya? Alkur'an ƙarya kike.
Dan Allah Abba kar ka ƙara.
Allah ya azurta ubanki da lafiya, amma kuma sai bakin ciki zai biyo baya. Kwana na ɗaya a gidan nan kin fara min hasada. Jiya zan figi kaza, mutumin nan yana aban min, aban min, amma kin sa hasada a ciki.
Gidan surukina, gidan surukina.
Mashiryin wannan shirin Sani Igwe, labari da tsarawa Hafizu Uba, wanda ya bada umarni Hafizu Official. Gidan Surukina, Gidan Surukina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na safe a tashar mu ta YouTube mai suna Hausa TV. Sai ku subscribe, ku danna ƙararrawa, da zarar mun sake shi zai zo muku cikin waya ku kai tsaye.
To.
Abba.
Baba. Baba wannan. Baba wannan.
Abba, wannan kayan kuma fa.
Ah, to ba kun ce ba na wayewa ba kuma ina ta yawo da kaya ɗaya? Ai zuwa ne na je can na gansa ana ta jerawa ana siyarwa.
Kawai baba dan kaga kaya sai ka je ka siyi kaya irin wannan na yara.
Gaskiya.
Ai na ga gidan nan ne. Allah saka da alkhairi yaro. Yawwa, sai an jima.
Na Kandala a wannan tawa.
Ai rasu.
Ta rasu Kandala?
Wallahi gun haihuwa kan ya fito ya fi sati tana yawo da shi haka. Har aka fara bashi kunu. Ya fara shan madara tana ta yawo da shi. Ya
ɗauko jaka abba mu ke ciki.
Ta rasu wayo.
Ba komai.
Wani kawan nan tawa ce ta rasu, Kandala.
Allah sarki, ba komai, Allah ya ji kanta.
Gidan Surukina, Gidan Surukina ta taburza da tashin hankali a gidan surukansa. Shin ya take kayawa kuma ya za a kare? Gidan Surukina.
So nake ka ɗago ido ka kalle ni, ka faɗi abin da kake so ka faɗa.
Ni ba mai kuɗi ba ne, ni mai rufin asiri ne, kuma ni ɗan asali ne.
Komai ya yi farko yana da ƙarshe.
Ba za ki gane ba ne. Na daɗe da sanin wannan zancen.
Kuma menene, ka cire shi a ranka.
Ban san daga ina wasiƙan nan take ba, kuma saƙon soyayya ne a ciki.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi.
Lafiya, wajen wa ka zo? Don ni ban san ka ba kuma ban taɓa ganin ka ba.
Amma ni na taɓa ganin ki, kuma na ma sha ganin ki.
Gaskiya hajiya, ai ba komai wallahi. Ai Alhaji mutumin kirki ne.
Lafiya?
Ba komai hajiya. Kawai dai ina jin daɗin zama da ku. Kuma ba komai ta mun ba, ta bani da tukwici.
Ki amfani da damarki.
Wannan tunanin shi nake yi kullum a cikin zuciyata.
So da numfashi, abin ƙi daban haushi. Mai sa jiki laushi, ba a daina kuka ba. So da numfashi, so da numfashi, so da numfashi, so da numfashi.
Me kai wa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka?
Kar ka rufe idanuwanka, ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi, domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
Shi isa ni gaya maka Alhaji, ni ba san wannan haɗin nake yi ba. Na ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Abba, kai haƙuri, amma ne maka alƙawarin a bani sati biyu insha Allah zan nemi Husna duk inda take.
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa.
Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake, ka tozarta na a idan duniya da idan jama'a.
Na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata.
Tun da matarka ta bar gidanka ban taɓa jin ɗuriyarta ba har yanzu nan.
Tuggun Soyayya shiri ne daga kamfanin Hausa TV.
Wai sai an bincika dole ne a bar wannan zancen mana.
Ko ƴar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi.
Tuggun na Soyayya. Wannan shiri ya ƙware gurin yadda ake zaburar da masoya da irin yadda ake raba masoya, sai a cikin wannan shiri Tuggun Soyayya.
Ba na buƙata, domin na san abin da kika dafa.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
Amma ke mutum ne banza ce Husna.
Amma ya kamata ai ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Kin ga, idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi wuce ta.
Allah ya wuce zuciyarka sanyin raina.
Tuggun Soyayya.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
Ki maza maza ki zo. Ji?
Aiki nake son baka, ka kai min wasa
Dan ban taɓa baka aiki irin wannan ba.
Kada da ya manta, wannan shiri zai ke zuwa muku daga ƙayataccen YouTube channel ɗin nan da kuka fi sani, Hausa TV, da Abba Online TV za su ke haska muku wannan ƙayataccen shirin da kuka fi sani, Tuggun Soyayya.
Wai ke malama, lafiya zaki da mutane da kiran waya suna tsakiyar hutawa?
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai wanda zai lalata ta kuma ya yaudare ta.
Lafiya kike kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka.
Ko ƙarfe na zan dawo, idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
Tuggun Soyayya.
To haƙuri za ka yi, Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai, a'a, ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan na da amoniki, ba zai yiwu kuma in zo in ɓallo ruwa ba ko.
Ina so zan baka wani aiki ne.
Wanne ne ɗakin ne naki?
Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
To ki bar ƙofa abu. Tuggun Soyayya zai na zuwa muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. A duk sati za ku ga episode ɗaya daga cikin shirin Tuggun Soyayya.